Wata sabuwar ɓaraka ta sake ɓullowa, inda 'yan majalisa suka bayyana cewa kundin kasafin bogi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Yayin gabatar da kasafin kuɗi a Najeriya da shugaban ƙasar ya yi ga majalisar dokoki ya bar baya da ƙura, inda wasu 'yan majalisar ke zargin cewa shugaban ƙasar ya yaudare su, inda suka ce ya miƙa musu kundin wato ƙudurin kasafin kuɗin shekara ta 2024 na bogi. A ranar Laraba ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗinsa na farko ga zaman haɗin gwiwar majalisun Najeriya. Ga zauren wato majalisun Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce an tsara kasafin kuɗin na shekara mai zuwa ne bisa hasashen sayar da gangar man fetur ɗaya a kan dala 77.96 da haƙo wato kiyasin ganga miliyan 1.780 ta man fetur a kullum, sannan da dalar Amurka ɗaya a kan canjin naira 750. Kasafin kuɗin ya yi ƙudurin kashe naira tiriliyan 9.92 a ɓangaren ayyukan yau da kullum, sai kuma naira tiriliyan 8.25 wajen biyan bashi, yayin da manyan ayyuka za su samu naira tiriliyan 8.7. Sai dai 'yan majalisar sun ce babu komai a cikin wani ɗan akwatin da shugaban ƙasar ya risina ya ajiye a gaban zauren majalisar. Honorable Yusuf Shitu Galambi, ɗan majalisar wakilai na Najeriya, ya shaida wa BBC cewa ko shakka babu shugaban ƙasa ya karanta wasu jawabinsa na kasafin kuɗi, amma maganar kundi na kasafin kuɗin ba su gan shi ba. Ya kuma ce shugaban ƙasa ya karanta musu lissafe-lissafen kuɗin, to amma a jiya wato ajiye gundarin yadda kasafin yake na kowace ma'aikata kamar yadda aka saba yi ba a kawo shi ba. Dan majalisar ya ce sun duba kundin da ya ajiye amma babu wato ba su ga komai a cikin kundin ba. Honorable Yusuf Shitu Galambi ya ce a tarihin majalisar wakilai ta tarayya ba a taɓa irin abin da aka yi ba a wannan karan, kuma kundin tsarin mulki ba haka ya ce a yi ba. Ya kuma ce su kansu 'yan majalisa wannan abu ya ɗaure musu kai, saboda abu ne wanda ba a taɓa ganin sa ba, sannan ba a taɓa zata ba ko a mafarki. Suna ganin wannan abu ne wato kamar yaudara, tunda dai idan ba a shirya ba don me za a zo a ce musu amma an gama komai, ai sai a nemi ƙarin lokaci har zuwa lokacin da za a gama, ai ba gaggawa a ciki. Dan majalisa ya ce tunda yanzu dai kundin kasafin kuɗin babu komai a ciki, dole su ɗan yi jinkiri har zuwa lokacin da shugaban ƙasa zai kawo bayanai na dalla-dalla akan kasafin wato kuɗin. To sai dai 'yan Najeriya na tufa albarkacin bakin su, inda suka ce ai kamata a ce lokacin ma da takardar aka zo aka fara karantawa, me yasa kuma sai daga baya zancen zai fito? Amma dai suna jira su ji yadda sakamako zai kasance. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun ci gaban labarin da kuma wani sabo da ɗumi sa daga tashar mu ta ARA Digital.